Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.
Wani malami ya sha suka sakamakon ba da fatawar cewa za ku iya auren 'ya'yan da kuka haifa ba ta hanyar aure ba. Shahararren malamin addinin Islama da yake koyarwa a Jami'ar Al-Azhar da ke ƙasar Egypt ya bayar da fatawar cewa ya halasta ga maza su auri 'ya'yansu mata matuƙar ba ta hanyar aure suka haifi 'ya'yan ba.
Wani fitaccen malamin Salafiya a ƙasar Egypt, Mazan Al-Sarsawi, ya sanar a cikin wa'azinsa cewa maza na iya auren 'ya'yansu mata matuƙar ba ta hanyar aure suka haifi 'ya'yan ba.
Wata jarida mai suna Daily Mail UK ta wallafa cewar Al-Sarsawi ya kafa hujja da fitaccen malamin Islama Imam Al-Shafi'i. Yana mai bayyana cewar addinin Musulunci bai alakanta 'ya'yan da aka haifa ba ta hanyar aure ba da iyayensa ba, a saboda haka iyayen na iya auren su. Malamin addinin dai ya sha suka biyo bayan bayar da wannan fatawa. Al-Sarsawi a Jami'ar Al-Azhar ta ƙasar Egypt kuma ya bayyana cewa 'yar da mutum ya haifa ta hanyar zina ba cikakkiyar 'ya bace, domin ko a shari'ance ba za ta yi laƙabi da sunan uban nata ba. A don haka aure tsakaninta da mahaifin nata ya halasta. A wani labarin kuma, wani malamin addinin Islama a ƙasar ta Egypt, Mufta Muhammad Ma'aruf, a farkon shekarar nan ya yi wata muhawara a gidan talabijin ya bayyana cewar mutum kan iya auren jaririya a ƙoƙarinsa na kare aurar da 'ya'ya mata masu ƙarancin shekaru. Ya bayyana cewar babu haramci ga auren mace duk ƙarancin shekarunta, matuƙar ba za a cutar da ita ba, domin a addinin Musulunci ba a ƙayyade shekarar da za a aurar da 'ya mace ba. Danna subscribe don samun labarai da ɗuminsu daga tashar Tsakar Gida.